Jami'u Sahih. Bayan magariba sai ya zamana mun samu ɗan tsaiko na na'ura, wannan ta sa muka dawo da shi bayan gabatar da sallar isha. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana albarka a ciki da kuma albarkaci mu cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya sa makarantar ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai, ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsiranmu duniya da lahira. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mana ikhlasi, ya taimaka cikin dukkan ayyukanmu da kuma karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Muna nan cikin kitabu salati, wanda a sati da ya wuce mun ajiye ne wato ƙarshen babin da yake magana, babi na 14. Ina ga a ciki ne muka ajiye ko ƙarshen babi na 14, haka ne? Yawwa. Hadisi kuma mun ajiye ƙarshen hadisi mai namba 373. Yau kuma insha Allahu za mu tashi ne kan babi na 15, kan hadisi mai namba 374. Allah ya albarkace mu. A sati mun ji babin da ya gabata yana mana magana akan amfani da tufafin da yake da wani abu da zai ɗau hankali a lokacin yin sallah. Ya zama tufar da zaka sa kai sallah ya zama wato ba wani abu da zai ja hankalinka akan ibadarka. Ma'ana dai babin yana mana magana akan wato in ka tashi sallah hankalinka ya zama ya haɗu wuri guda, ka san cewa ka tsaya ne gaban Allah ta'ala, ko a jikin tufa ko wani abu, kada ya zama akwai wani abu da zai shagaltar da kai. To kusan wannan shine darasin da ya babu mu na ƙarshe a wancan sati. Yau ci gaban karatunmu sai malam ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Babu in salla fi thawbin musallabin aw tasawira hal tafsudu salatuhu kuma yunha an zalik. Babi na in salla fi thawbin musallabin, idan musulmi yayi sallah fi thawbin cikin tufafin da musallabin yake da saliba a jikinsa, ma'ana yake da cross, tufa mai cross, mun san cross ai, yawwa irin cross, irin Allahn abin nan, yawwa coci ɗin nan. To a jikin rigar ya zamana akwai wannan zanen, ko an zana ko kuma an yi shi an liƙa. Wai in ka sa wannan rigar kai sallah da ita, sallar tana ɓaci ko ba ta ɓaci? Sannan auta sawira ko kuma hotuna, hoto a jikin rigar akwai hoto na mutum ko na dabba ko na abu. Hal tafsudu salatuhu, shin sallarsa tana ɓaci? Wa ma yunha an zalika, da kuma abin da aka hana daga haka. حدثنا أبو معمر عبد الله بن عمرو قال حدثنا عبد الوارث قال حدثنا عبد العزيز بن صهيب عن أنس. Daga Imam Anas radiyallahu anhu, kadimun Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kana qiramun li Aisha satarat bihi janiba baitiha. Kana qiramun li Aisha, ya kasance na Aisha tana da qiram, ko kace labule ko sattara, wanda satarar bihi ta sitirce da shi janiba baitiha, sasannin ɗakinta. Nana Aisha ta sa sattara ta rufe gefe-gefen ɗakinta da shi, da yake dama mata sukan yi ado da shi ai sattara, ko in labule ne Akan sa a rufe windan da kuma gefen inda ma ba windan. Yawa, in ba mai ɗakin ba, ba zai san akwai window a gurin ko ƙofa ba. To duka yana cikin kira. Faqala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, amidi anna kira maki haza, ki janye wannan sataran naki gabarin, ki tattare shi. Fa innahu, lalle shi, la tazalu, bata gushe ba, tasawiruhu, tana suranta shi, ma'ana ta'aridu fi salati, tana bujiro min a cikin sallah ta, inji annabi. Ma'ana ina sallah a ɗakin, to saboda kallon wurin ko an alƙibla ne kenan, zai ja hankali, saboda haka ki naɗe shi. Mun gane? To kaga wannan yana nuna jikin wannan abun nan satara akwai shi wannan zanen kenan. Yawa, akwai wannan hoton. Mun gane ai. Manzo Allah ce ki tattare ki nade shi gabarin. To amma mu gane a sati in ban manta mun yi bayani akan irin wannan in ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yakan yi abu ne dan ya yawa ya nuna wa jama'a ga yadda ya kamata a yi. Mun gane ai. Amma kada zuciyarka ta baka ko ta suranta maka cewa yaya kamar annabi a ce wani abu zai ɗau hankalin shi a sallah. Mun yi wannan cikakken bayanin sati da ya wuce. Yawwa. To saboda haka abin a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna in an yi hakan to a janye shi, yana jan hankali. Mun gane. Fa innahu la tazalu tasawiruhu ta'ridu fi salati, tana bujuro mu a cikin sallah. To wai muhallin shahid a ciki shi, idan tunda annabi yayi sallah kuma bai ce barin sake sallar ba, shine sai malamai suka ce tunda annabi bai sake wannan sallar ba, to sallar ta yi kenan. Mun gane? Yawwa. Inda ya sake sallar to sallah tana ɓaci kenan da shi. Mun gane ba? Yawwa. Sannan kuma kaga a nan shi Imam Bukhari sai kiyasta da har da shi cross ɗin kenan. Yawwa, shi ma aka zana a jikin tufa sai ka sa a tufar kai sallah, sallah ka ta yi, bai ɓata sallar ba. Kuma sannan irin wannan yakan faru da yawa ma gamar ga, amma mutane ba sa ganewa wajen aiki da ake yi na riga. Mafi yawan aikin da ake yi na manyan kaya, babban riga, to wajen zana wannan fuskar ana yin kaman cross amma ba a gane shi. Mafi yawa za ga an wajen adantawa ana yin shi kaman cross. Shi cross ai kawai za a zana ne haka sai a yi saman kaman plus. Yawwa, to mafi yawa za ga irin wannan, ko kuma a jikin rigar ma kai tsaye ko jc ko na mai kama da haka za ga kaman cross ɗin. Yawwa, to wannan in har hakan ta faru da mutum yin sallah, sallarsa ta yi, ba za a ce ya sake sallah ba, amma kuma ba haka aka so ba. Mun gane. Babu man salla fi farruji haririn suma naza. Babu na wanda ya salla da rigar da aka ɗinka da alhariri, sannan ya sa ya sallah kuma ya kwaɓe. Shin shi ma sallar ta ɓaci ko sallar ba ta ɓaci ba? حدثنا عبد الله بن يوسف قال حدثنا الليث عن يزيد عن أبي الخير عن عقبة بن عامر قال, daga Uqbatu dan Amir ya ce, uhudiya ila annabi sallallahu alaihi wasallam farruj haririn, an yi hadaya ga annabi sallallahu alaihi wasallam irin wannan tufar da aka sa alhariri aka ɗinka, an yi hadiyata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala bisahu, sai manzon Allah ya sanya shi, fa salla fihi, sallah da shi, ya sa rigar kuma yayi sallah da ita. Yawwa, sun man sarafa, sannan sai ya sallame. A da ya juya, fana za'ahu, manzo Allah sai ya kwabe shi.
Naza'an shadidan, kwabewa mai tsanani, kalkarihi lahu, kamar yana mai ƙin rigar. Wa qala, sai ya ce, la yanbaghi haza lil muttaqin, wannan tuban baya dacewa ga masu tsoron Allah, baya dacewa ga masu tsoron Allah. To shi ma'ana sai suka ce idan ka sa kai sallah, to ba za a ce ka sake sallar ba. Yawwa, amma kamar Imamu Malik shi sai ya ce inda lokaci ka sake, inda lokaci ka sake sallah. To suka ce kuma wannan ya faru ne kafin a haramta ta gaba ɗaya. Daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai haramta, ya ce tufa alhariri haramun ne ga mazan wannan al'umma, amma mata za su iya sawa su yi ado da shi, amma namiji ba zai saka ba. Mun gane. Sannan da ya ce layan bagi haza lil muttaqin, sai malamai suka ce ai al muttaqin a nan ana nufin duk wani musulmi taqi. Mun gane. Wanda manittaqal kufur, wanda yake yayi kafirci. To ma'ana dai duk musulmi kawai an haramta masa sa wannan tufafi. Mun gane. Babu salati fi saubil ahmar, sai babi na sallah fi saubil ahmar, a cikin jantuba, ka sa kaya jajawur ka yi sallah da shi. Shin sallar ka tayi ko ba ta yi ba? Shi ma shine Imam al-Bukhari yake so nuna mana. Na na jan riga. Yawwa. حدثنا محمد بن عرعرة قال حدثني عمر بن أبي زائدة عن عون بن أبي جحيفة عن أبيه قال، daga Auni dan Abi Juhaifa daga babansa kala ya ce, ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi qubbatin hamra min adami, cikin wata qubba ja ta fata da aka yi, to manzala na gan shi a ciki. Wa ra'aytu Bilalan akaza wudu'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, a gefe guda kuma sai na ga Sayyidina Bilal yana riƙe da ruwan alwala na manzon Allah. In aka ce wa du wawun din bi fataha, ana nufin ruwan alwala. Wudu mai donma shine alwalar kanta. Wannan sai ya sa bi fatahatul wawi ko da fataha na waw, to ma'ana ana nufin ruwan alwala na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace na ga Bilal yana ɗauke riƙe da shi. Wa ra'aytu an-nasa yatabadaruna zakal wudu'a, sai na ga sahabbai, su ne annasu a nan, sai na ga mutane sahabbai yabtadiruna, suna gaggawar zakal wudu'a, su samu sauran wannan ruwan alwala, sauran ruwan da manzon Allah ya rage na alwala. Yace sai na ga sahabbai suna gaggawa na su ga sun samu ruwan sun yi amfani da shi, tabarrukan, suna neman albarkan ruwan kenan ko suna neman albarkacin ruwan da manzon Allah ya taba. Mun gane. Yace fa man asaba minhu shay'an, a cikin sahabbai da suke biye da wannan sauran ruwan alwalar, fa man asaba minhu shay'an, wanda ya samu wani abu daga ruwan, ya samu ya dan taba wani daga cikin ruwan, tamassaha bihi, sai ya shafe jikinsa da shi, ya shafe jikinsa da sauran ruwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi alwala ya rage. Wa man lam yusib minhu shay'an, wanda bai samu wani abu daga ruwan ba, akaza min balali yadi sahibihi, sai ya riƙa daga leman sauran leman hannun dan uwansa da ya taɓa ruwan. Mun gane. Idan ya samu ruwan to sai ya shafa a fuskar shi da jikin shi. Idan kuma bai sadda ruwan ba, to sai ya tambaya waye ya taɓa. In akwai wanda ya taɓa ruwan, to shi kuma sai ya ce ba na hannunka, sai ya karɓi hannun sahabin da ya taɓa ruwan. In ya samu hannun, shi kuma shi kenan sai ya yi amfani da leman hannun.
Yawwa, mun gane. To haka sahabbai radiyallahu anhum suka fahimci irin makamin da Allah ta'ala ya ba annabi sallallahu alaihi wasallama, daga makamai na annabi da irin mu'ujizozi da suke gani, da yadda suke girmama hadara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da zaran annabi ya zo yin alwala, to hankalin sahabbai tashi yake dan su ga sun samu sauran ruwan, sun samu albarkashi. To gashi a nan ya ce in ma ba su samu ba, to in kai ka taba, wanda bai samu ruwan ba sai amfani da hannunka. Saboda me? Saboda hannunka ya taba ruwan da manzon Allah ya taba. Wannan Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi. Mun gane kenan. Ashe kaga ana neman albarkacin abin da manzon Allah ya taba, ba fa shi kanshi annabin ba, mu kula. Yawwa, hatta duk abin da manzon Allah ya taba, abin albarka yake. Ko menene shi, in dai ya raɓi manzon Allah, to abin yakan yi albarka. Ko menene shi, abin yakan yi albarka. Da safe in yi sallar asuba yakan zauna ya yi azkarin shi a masallaci. In ya gama sai ya tashi ya koma gida. To in ya je gida sai ya tada sahabbai sun turo yaransu da bayinsu da ruwa a cikin ƙwarya. Idan ya zo sai ya ringa sa musu hannu a cikin ruwan. Kowane ruwa sai ya sa hannun shi mai albarka, sai ya fitar, sai ya ka tafi. Wannan ma ya sa hannu ya fitar, sai ka tafi. Haka duk yakan bi ya sa musu hannu a cikin koransu da aka kawo ruwa a ciki. Sai su je su ringa amfani da wannan ruwan da manzon Allah ya sa hannu a ciki. Sai kuma gobe, saboda suna neman albarkar annabi. Wannan shi ke nuna a sahabbai sukan nemi tabarrukin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan wanda suke tare da shi kenan shekara 1400 da wani abu. To kaga abun lura shine, in zaka lura, sai ka lura da su wanda suke zamani da shi, wanda suka zauna a matsayin su sahabban shi ne. Su sai sun tabbatar annabi na da albarka, kuma in ya taba abu, abun yakan yi albarka. Su sahabban da suke tare da shi. Kuma har aka rawaito mana cewa ga yadda suke yi a ta ruwa, in ya taba ruwan yakan yi albarka. To haka kuma idan kai kuma ka taba ruwan, kai ma sai ka yi albarka. Kai ma in ka taba ruwan, mu gane, kai ma in ka taba ruwan sai ka yi albarka. Idan ban samu ruwan da annabi ya taba ba, to in na samu hannun da ya taba ruwan da annabi ya taba, to wannan hannun yanzu ya fi nawa ni da ban taba ruwan ba. Zan iya neman albarkacin hannun da ya taɓa ruwan da manzon Allah ya taɓa. To haka su sahabbai suka fahimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan in ana maganar albarka, shi annabi shi kansa din ne albarka. In ana maganar rahama, a shi annabin shi kansa din gaba ɗayan shi ne rahama. Shi yasa Allah ya ambaci da rahama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. To haka kuma in ana magana albarka, shi annabi dungurungun ɗinsa duka albarka ne. In ana magana haske, shi annabi dungurungun ɗinsa ɗin shi haske ne. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Sallallahu alaihi wasallam. Masu maganganu akasin haka akan annabi ba su san annabin ba ne. Ba su san annabin ba ne. Ba a haska musu sun gane yaya annabin yake ba, shi yasa sai kaga ana maganganu wanda ba su dace ba a hadara ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka duk abin da annabi ya taba, abin albarka yake, ko menene shi, abin yana yin albarka ne. Ƙarƙashin wannan hadisin kawai za mu iya gane haka. Shi ya saka duk abin da ya zama ya shafi manzon Allah, to abin yakan yi albarka. In ka duba ko garin da aka haife shi, ai yafi kowane gari albarka. Aka garin da ya hijira ya je zauna, Ɗaiba, sai ta zama Madinatul Munawwara. Sai ita ba sai tafi kowane gari albarka, saboda annabi ya yi hijira ya je ya zauna ce. Haka Gidan da manzon Allah ya zauna to ya fi kowane gida albarka, saboda ya raɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka duba masallacin shi, sai fi kowane masallaci albarka. Inda za ka yi raka'a biyu a ciki sallar asuba, ta fi sallar asuba 1000 na wani masallacin da ba wannan ba. Ka duba masallacin shi na Makka, Masjidil Haram na Makka, in kai sallar raka'a biyu asuba, ya fi asuba 100,000 na wani masallacin da ba wannan ba. Duka mai jawo wannan? Saboda sun raɓi manzon Allah. Shi ya saka dabino aka kawo a ɗan jaka haka, ba su wuce ƙwaya 10 ba. Annabi ya sa hannunsa a ciki, ya kaɗa hannun ya juya. Wannan dabinon sabon shi suka yi tashi suna ƙoshi. Wanda ya ka dabinon Abu Hurairah ne, ya ce sai da ya rage min naje ina ta amfani da shi. Har zamanin Annabi ina amfani da shi, har zamanin Abubakar, har zamanin Sayyidina Umar, ya ce kai har zamanin Sayyidina Usmanu ina amfani da wannan dabinon. Ran da aka kashe Sayyidina Usmanu, a ranar dabinon, albarkar dabinon sai ta kare, saboda Annabi ya sa hannu a cikin dabinon, sai dabinon ya yi albarka. Kututturen dabino ya taka, kututturen dabinon ya zama ɗan aljanna. Saboda me? Saboda albarka ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Shi ya saka yan uwa, duk abin da ya shafi Annabi, abin yakan yi albarka. A kaga wannan kaɗai zai iya gamsar da mu. In a yaya ne, akwai mai yaya masu albarka irin nashi? In a mata ne, akwai mai mata masu albarka irin na Annabi? Babu. In a jikoki ne, akwai mai jikoki masu albarka irin na Annabi? In a sahabbai ne, akwai mai sahabbai masu albarka irin na Annabi? Babu. To haka in iyaye, waye zai kawo iyaye masu albarka irin? Babu. Saboda shi duk abin da ya raba ya taba, kawai abin ya yi albarka. To ya kake ganin ga cikin da ya ɗauki Annabi, umman da ta ɗauki Annabi a cikinta wata 9 da wasu kwanaki, wannan albarka da ta yi wata 9 da wasu kwanaki a cikin cikinta tana ɗauke da shi. Nana Aminatu da kanta take cewa lokacin da ta ɗauki cikin, ta ce sai wani mai zuwa ya zo ya ce mata, "Qad hamalti bi sayyidi hazihi al-umma, kina ɗauke da shugaban wannan al'ummar. In kin haife shi, ga abin da zaki ce mar, ga abin da zaki, ga abin da zaki yi." Ba ta addu'a. Sannan kuma ya ce suna ki samar suna Muhammadu. Sannan Nana Amina da kanta take cewa sai na ga wani haske ya fito, hasken sai da ya haska tsakanin bangon duniya na gabar da na yamma. Ta ce duk abin da yake kusa da gurin sai ga ya karɓi haske. A cikin Makka ba gidan da hasken Annabi bai shiga ba, ba gidan da hasken Annabi bai shiga ba. Akwai wani Muhammadu Kalbi, wannan yana nan a Ibn Kasir ya kawo a cikin Albidaya wa Nihaya, yake cewa da ya ɗau takarda da alƙalami sai da ya rubuta iyayen manzon Allah 500, ɓangaren mahaifiya sai da ya rubuta 500, wance ita ce mahaifiyar Annabi, wance kuma ita ce mahaifiyar mahaifiyarsa, wance ita ce mahaifiyar mahaifiyar mahaifiyarsa, wance ita ce mahaifiyar mahaifiyar mahaifiya. Yace sai da ya rubuta sama da 500. Yace amma bai samu ɓatanci a ciki ba, kuma bai samu wadda zaka ɓata ta shay'an da ɗan wani abu ma na ɓatanci, ya ce ba a samu ba. Sama da 500 janabin mahaifiya kawai. To shi ya saka in aka ce iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, albarka da kyakkyawan tunani da kyakkyawan zato ai ya ƙare a gurinsu, wanda dama Allah ya shirya su ne su zo su yi wannan aikin na su haifi Annabi. Annabi da kansa yake cewa karajitu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min ladun adama ila an waladani abi wa ummi lam yusibni min sifahil jahiliyyati shay'un.
Na fito ta hanyar aure tun daga Annabi Adam har zuwa iyayena suka haife ni, ban shigo cikin tsatson mutanen banza ban, ji Annabi. A ɗaya hadisi yake cewa waladani nikahu, sai ce ka nikahil Islam. Yace aure ne ya haife ni, auren kuma irin na musulunci aka yi. Ka nikahil Islam, yadda kaga ana yi a musulunci haka aka ɗaura auren iyayena, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi in kace za a kawo kalmar kufur ga wannan janabin, shi da mai ake kafircewa ne? In aka ci wani ya zama kafiri, ba yana za a ce ya kafirce da Allah da annabin shi ba? Shine ƙural kafirci ai. Ko tsantsar kafirci a ce wani ya kafirce wa Allah da manzan shi. To ɓangaren mahaifansa guda biyun nan masu albarka, Abul Khairi Sayyidi Abdullah da Ummul Khairi Sayyida Amina, ba ruwayar da ta nuna cewa Sayyidi Abdullah ya taɓa bautan gunki, babu shi. Ba ruwayar da ta nuna cewa Sayyida Amina ta taɓa bautan gunki, babu shi. Ko ta buta cewa Allah, wal iyazu billah, ko ta buta cewa Allah, babu. A lokacin da ma suka yi wafati, annabin bai taso an bashi manzancin ya nuna musu sun ƙi karɓa ba. Ina fata mun gane. Saboda haka irin wannan janabin ba a wasa da su, ana ba su girma ne na gasken gaske. Ka kawo wasu hadisai wanda ba hanyar su ba ka kawo don ɓata wannan hadara masu girma, akwai kuskure a ciki, cewa ai annabi ya ce zai nema wa mahaifiyarsa gafara aka hana shi, ya ce zai ziyarce ta, ya ziyarce ta. To ka taɓa ganin an nema wanda ba ta da zunubi gafara? Shi zunubi gafara ana nema ne ga wanda yake da zunubi. To ita ba ta da laifin da za a nema mata gafara da shi. Ina fata mun gane. Saboda haka mu kula sosai irin wannan. A gane-gane ko a jiye-jiye za ka ke jin abu da yawa, za ka ga abu da yawa. To irin wannan janabin ba a wasa da shi, ana girmama wannan ɓangaren. Iyayen annabi ba a wasa da su. Allah ya ba mu albarkacinsa. To kaga gashi a nan ruwa ne manzon Allah ya taba, inji Imam Bukhari, amma sahabbai suke gaggawar su taba sauran ruwan da annabi ya taba, saboda annabi yana da albarka, ya taba ruwan, ruwan ya yi albarka, wanda ya hannun da ya taba ruwan ma ya yi albarka. In ka zo in baka samu ruwan ba, sai ka nemi wanda ya taba ruwan, ka yi amfani da sauran ɗan lema-leman da yake hannun shi, kai ma ka samu albarkar hannun da ya taɓa ruwan da manzon Allah ya taɓa. Albarka kenan sukutum, balle wanda ya zauna a tsatsansu, ya zauna a cikinta, ai ƙarshen albarka kenan, gaya ta albarka ta gama samun shi. Allah ya ba mu albarkacinsu. To shine a nan ya ce, sannan sai na ga mutane suna gaggawa cikin samun ruwan, ko daga danshin hannun wanda ya taɓa ruwa. Summa ra'aytu Bilalan, sai ya ce sannan sai na ga Bilal akaza anazatan fara kazaha, akaza anazatan, zai ce sai na ga Bilal yana ɗauke da kwagiri na manzon Allah mai albarka, fara kazaha, sai ya kafa ta, saboda su suke riƙe, shi yana cikin masu riƙe kayan manzon Allah. Yace na ga Bilal yana riƙe da kwagirin, akwai wanda yake riƙe takalma, akwai wanda yake riƙe salka ta ruwa. Aka sahabbai kowa da makamin da aka bashi. To sandar manzon Allah kanta albarka ce da ita. Har yanzu kuma wannan sandar tana nan, ana zuwa a ganta a nemi albarkata. Ko yau in ka samu dama ka je ka ganta, zaka iya neman albarkar wannan sandar. Aka takalmansa guda biyu ana neman albarkarsu. Akwai lokacin da ma ya ba takalmin wani makami, ya ce da sai na Abu Huraira, da tada takalmin cikin Madina, duk wanda ya ga takalmin an ba shi aljanna. Takalmin annabi in ka gani ka zama dan aljanna. Ana nuna maka komai na annabi mai albarka ne. Imam Nawawi ya kawo cikin Riyadus Salihin. Dauki takalmin ka shiga, in ka ga duk wanda ya ga takalmin kawai dan aljanna. Saboda haka shi da kansa yake cewa, in Allah ya yi kaso, Mala'ika Jibril fa da kansa yake cewa, yake gaya annabin, ya ce na kewaya, na bincika, na bincika duniya kaf, daga bangon duniya na gabar sai da indire har bangon duniya na yamma. In bincika nan, in daga, in duba nan, in caji, in shiga can, in duba, in shiga nan, in bincika, in caji. Yace wallahi ban samu afdala min Muhammadin ba, ban samu wanda ya fi annabi Muhammadu ba. Yace haka na gaba bincike na kaf, ban samu wanda ya kai annabi ba, balle balle ya fi shi. Haka kuma ban samu mafiya alkhairi wanda suka kai wanda suke tare da shi ba, balle balle in samu wanda ya fi su. To shi da kansa yake cewa idan Allah ya tashi kaso, in ya kasa biyu, to sai ya sa ni a cikin kaso mafi alheri. Shi ne ma aka ce aka yi ashabul maimana wa ashabul mash'ama. Sai manzo Allah ya ce ana min ashabil maimana, annabi ya ce ana min ashabil yamin, sai ya ce wa ana khairu ashabil yamin. A ashabul yamin din ma ne mafi alherin su, ji manzon Allah. Haka sai ya ce wannan ashabul yamin da nake cikin na zamani ne khairun su. Sai manzo Allah kuma ya ce sai Allah ya kasa gida uku. Da ya kasa uku sai yayi as-sabiquna as-sabiqun. Da yayi was-sabiquna as-sabiqun, manzo Allah sai ya ce faja'alani min as-sabiqin, sai ya sa ni cikin as-sabiqin. Sannan sai ya ce wa ana khairus sabiqina. A cikin as-sabiqin din ma ne ce, ya ce ni ne kololuwa ba kamar ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ana khairus sabiqin, ba kamar ni a cikin as-sabiqin din. To duk inda alheri yake, in ka je manzo Allah zaka talar, kuma ba wanda ya kai shi. Allah ba mu albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. To shine a nan ya ce farakazaha, sai na ga Bilal sai ya kafa wannan kwagirin. Wa karaja annabiyyu sallallahu alaihi wasallama, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito. Domin yanzu aka ce sandar annabi tana nan, wani karyatawa yake, wani zai ce shekara 1000 da wani abu a ce wai sandar tana nan. Ai kayan annabi baya lalacewa. Wani kayan zai iya lalacewa, amma na annabi baya lalacewa shi. Yanzu haka akwai rigarsa a Turki, rigarsa wanda yake sawa tana Turki a ajiye, ana neman, ana zuwa a ziyarci rigar a neman albarkata. An ce akwai lokacin da aka haɗu ƙwararru na duniya akan yanayi da gano abu, aka ce suka taru a Turki don su gano. Ka san dukkan abu aka ce idan ka ajiye shi, dukkan yadi, duk ƙarfin yadi, duk kwalitin yadi, in ka ajiye shi akwai lokacin da in ya kai, akwai muddar da in ya kai za a ce ya expire. Inda za ka ɗan jama sai ya yage, ko? Saboda me? Saboda jimawar, daɗewar ta sa muddarsa ya expire. Akwai expiring date da ya kai wannan muddar shikenan, da ka taɓa sai ga ta yage, sai ya ce ai ya expire, ba zai amfani da shi. Haka ne? To shi wannan abin da yake sa expire din, an ce wasu ƙwayoyin halitta ne da Allah ya su a cikin iska suke tafiya, su suke hawa kan abu. In suka taru suka kai wannan lokacin sai su lalata abu, sai a ce abu kaza ya lalace. To amma a binciken su da suke akan wani rigar ta manzon Allah, sai aka wannan ƙwayoyin halittan ba su taɓa zuwa kan rigar nan ta annabi ba, balle su taɓa ta, balle su lalata ta. To shi yasa in aka ce kayan annabi ne baya lalacewa. Ko sandar in aka ce akwai ta, kar ka ƙaryata. Ko kana nan Gashuwa aka ce sandar annabi tana wuri kaza, ka ce Allah ya ba mu albarkacinta. Rigar annabi tana guri kaza, ka ce Allah ya ba mu albarkacin rigar. Takalman annabi suna guri kaza, ƙasa kaza, ka ce Allah ya ba mu albarkacin wannan takalman. To shine zaman ka lafiya da gyaruwar imaninka. To shine a nan Imam sai da Bilal ya ce farakazaha, sai ya kafa wannan sandar. Wa karaja annabi sallallahu alaihi wasallam fi hullatin hamra, sai manzo Allah ya fito cikin tufa ja.
Cikin jan tufafi. Mushammiran, yana mai ɗago su haka. Salla ilal anaza, sai ya salla zuwa ga wannan sandar da aka kafa, bin nasi, da mutane, raka'a ne, sallaci raka'a biyu. Wa ra'aytu an-nasa wad-dawaba, ya ce sai na ga mutane da dabbobi, yamurruna min bayni yadayil anaza, suna wucewa ta gaban wannan sandar. Ta zama kamar mai kenan? Sitira. Yawwa, in za ka yi sallah ya zama akwai sutura a gabanka. To da wannan sandar aka yi wannan sutura. Allah ya ba mu albarkacinta. Babu salati fi suduhi wal minbari wal kashabi. Sai babu na yin sallah fi suduh, a cikin jam'i ne na sada, sallah akan rufi, akan rufin gida, kaman bene, hawan bene, jakin bene, ko saman soro. Yawwa, yanzu misali in ka je kamar Kanawa sukan yi gini, in sun yi sai su yi saman, sai a yi zubi, a yi shi jakin bene, har a ɗan jamar katanga haka yar gajeriya, suna hawa kai suna kwana, kamar misali irin wannan lokacin da zafi, akwai masu yin irin wannan. Sannan ko a masallatai ana yin bene ai. To wai wannan benen zai yi ka hau kai sallah akai ko ba zai yi ba? Shine Imam Bukhari shi ma ya kawo babu. Sannan da mimbari, ka yi sallah akan mimbari, wal kashabi, ko kuma katako, da katako, sallah akan katako shi ma yayi ko bai ba? Shine kashab. Abu nawa ke ne kawo? Sudu, almimbar, alkashab, akan su yi babu. Da sudu, wannan rufin gidan, sannan da mimbari da kuma kashi. Abin da ya sa ya kawo wannan, yanzu a Malikiya ai ba a yadda ya zama liman yana saman bene shi kadai, mamun suna ƙasa ba. Ba a so, bai halitta ba ya zama liman yana sama, mamu suna ƙasa. Shine mai Ishmawi ne ma ina jin ya kawo, ya ce wala yajuzu a uluwul imami ala mamumi, ala ma'mum, sai ya ce illa bi sadihim ko kuma illa bi shay'in yasirin, sai ya ce kai ka shibri, in ba na manta ba haka yake ai. Yace baya halitta liman ya zama mamu sai dai dan tiki ne kaɗan haka, kamar kamo ɗaya haka, ɗan tudun da bai wuce kamo ɗaya ba, ya zama yana saman wannan, mamu suna ƙasa, wannan ba komai. Amma wai juzu ulul mamumi ala imami, shi mamu ya halatta ya zama sama da limamin shi, shi yana sama, liman yana ƙasa, ya halatta. Amma shi ma da hakan sai malamai suka ce in mutum ya ka girman kai kuma sallata ba shi. Ka ce ai wannan Benin da kake gani dan mu kaɗai aka yi shi, duk wanda ya hau sauke shi ake, amma mu nan gurinmu ne, mu ne kaɗai masu yin sallah a wannan gurin. To idan ka sa girman kai kuma sallah ka ta ba shi. Mun gane ne. Qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya ce walam yara al-Hasan, in ya ce qala Abu Abdullahi yana nufin shi Imam al-Bukhari din. Walam yara al-Hasan ba'san an yusalli ala al-jamdi wal qanatir. Yace Imam Hassan al-Basri lam yara ba'san, ya ce shi yana ganin babu laifi an yusalliya ala al-jamdi, mutum yayi sallah akan kankara, shine jamdi, akan daskararren ruwa, ruwa da ya daskare kai sallah akai, ya ce babu laifi, wai koda za ta kama kenan. Mun gane ai, saboda ai ba ƙasa ba ne, ba kai akan ƙasa ba ne. Shi san sabo asali asali inda Annabi ya sallah shine ƙasa kawai. Shi yasa a zamanin Annabi in ka je za ga ƙasa ce a cikin masallacin shi. Eh, na eh, yawa, eh, za ta iya ba da tudu, ta raba ka da ƙasan. Yawa, ta raba ka da ƙasan asalin. Saboda haka in ya ce yana ga ya ce babu laifi, inji Imam Hassan al-Basri, ya ce babu laifi mutum ya salla akan wannan kankarar.
Na? Kamar ya me? Eh, shi ma duka duk tudu ne shi ma sosai kuwa. Shi ma duka ya wani yana da tudu ma sosai ai. Mun gane ai. Sannan sai ya ce wal qanatir, da kuma gada, kai sallah akan gada. Gada, kai sallah akan gada. Shi ma ce duk ba laifi, inji Imamu Hassan al-Basri, akan gada. Mun gane? Yawwa. Gadar da aka, ma'ana gada dai shine a rufe wani guri, ƙasan shi ya zama rami, ana bi ta kai ba, ko ƙasan shi ya zama ruwa. Sai ce wa in jara ta hata ha baulun, wai ko da fitsari yana gudu ta ƙarƙashin gada, babu laifi, zaka iya sallar. Au fawqaha, ko kuma ta sama da wurin, au amamaha, ko ta gaban wannan gadar, idza kana bainahuma suturatun, inda akwai sutura a tsakaninsu. Inda akwai sutura a tsakani, to dan kayi sallah akai, sallah ka tayi, babu laifi. Mun gane? To shi yasa ai mai Izziya ya gaya mana, ya ce in ka samu wuri mai najasa, in ka ɗaura abu mai tudu kai sallah, sallah ka tayi. Mun gane? Na? Yawwa, katako ko gada. Yawwa, kamar inda kake ɗin nan ma. Yawwa. Shi ma kanaɗin ne ko? Yawwa, to sallah ta yi. Eh. Kuma gashi babu yake ta hata. To shi ma haka sallah ta yi. Kaga in misali kana da kokonto ko iskali ya shige ka, wannan ya maka kashafi kenan ko? Zai zama da ya kashifa ma bika. Yawwa, zai yaye maka abin da yake in kana ɗan ɗari ɗari ne ɗan fa kwata ƙasar nan kwata ce. Kuma ana ta sallah a kai. Ya sallan nan? To Imam Hassan al-Basri ya ce babu komai. Mun gane? Idza kana bainahuma suturatu. Wa salla Abu Hurairata, ya ce sayyidina Abu Huraira yayi sallah ala saqafil masjidi, akan rufin masallaci, bi salatil imami, da sallar liman kuma. Liman yana ƙasa, shi yana saman rufi, yana saman gida, saman masallacin kai. Kenan jakin benen masallaci ko? Yawwa, to babu laifi haka. Kaga ko da zaka tsinci kanka a inda aka gina masallaci aka yi bene, to in ka hau kai sallah, liman yana ƙasa, kai kai a sama can kai sallan ka, ba komai, sallah ta yi. Yasa yanzu in ka je haramaini sharifai ne da Makka da Madina, masallatan nan masu daraja, Masjidin Nabawi Sharif, zaka tada irin wannan wuraren. In ka ƙasa ya cika, sai ka hau bene. In ka je kawai rufi ne can, sai kuma an taru dankam kamar mutane a nan suke maka, ana ta sallah a can kuma. Akwai inda zaka hau ka ji. To wai sallah a nan din babu laifi. Ga Abu Huraira ma yayi sallah akan rufin masallaci bi salatil Imam. Wa salla Ibnu Umar, haka sayyidina Abdullahi Ibn Umar yayi sallah ala salji, shi ma akan kankara. Yawwa, to shi ya saka shi Imam Hassan al-Basri din ya ce babu laifi. Ai hujjarsa ta fita ba? Ya kuke sallah a saman jakin bene? Ya kuce a Abu Huraira yayi. Wannan kankara ce kuke sallah a kai, a Ibnu Umar yayi, shikenan. Ya? Yawwa imana. Eh, hujja ce ai. Mun gane. حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال قال حدثنا أبو حازم قال سألوا سهل بن سعد, ya ce an tambayi Sahalu ɗan Sa'ad. Sahalu ɗan Sa'ad aka tambaya, min ayyi shay'in al-minbar? Wai mumbarin annabi da me aka yi ne? Da me aka yi mumbarin na manzon Allah? Faqala Sahalu ɗan Sa'adu sai ya ce ma baqiya fin nasi a'lamu minni. A yanzu kan kaf cikin mutane ba wanda ya rage da ya san wannan in ba ni ba. Ba wanda ya fi ni sanin da me aka yi mumbarin annabi a dai wannan lokacin babu.
Sai ya ce huwa min asalil gaba, an yi shi daga itatuwan duhuwan nan ta bayan Madina. Akwai gaba, sun santa, wata duhuwa ce a Madina, tana da itatuwa masu kyau. Yace to a wannan itacen ne aka ciro. Amilahu fulanun maula fulanata li rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani kafinta wani, ba a faɗi sunan shi ba, mai ruwaya bai ambaci sunan ba. Yace wani bararren bawa ne ga wance ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shi yayi wannan mumbarin. To shine masu bincike suka ce kafinta da ɗaya ne a zamanin annabi, shine Maimunu ake ci masa, Maimunun Najjar aka ce shine yayi. Yace wa yayi wa annabi, wa qama alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya akan wannan mumbarin da kafafunsa masu albarka. Hina umila, lokacin da aka yi mara wannan mumbarin, lokacin da aka kera shi, wa wudi'a, aka ajiye wa manzon Allah, sai ya hau, fastaqbala alqiblata, sai ya fuskanci alqibla akan mumbarin. Kabbara, sai aka ga yayi kabbara. Wa qama nasu kalfahu, sabai suka tsaya a bayan shi. Faqara, sai yayi karatu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waraka, sai yayi ruku'i, duka akan mumbarin. Waraka annasu kalfahu, sabai suka yi ruku'i a bayan shi. Summa rafa ra'sahu, sannan sai ya dago kanshi mai albarka daga ruku'i. Summa raja'a, sannan sai ya dawo alqahqara, ma'ana yayo baya baya, shine alqahqara. Fasajada alal ardi, sai ya sako akan mumbarin, sai ya sujuda tashi a ƙasa. Yayi ruku'i a ina? Akan mumbari. Amma ya sujuda a ina? A ƙasa. To dalilin da Imam Bukhari ya dogara da shi kenan, ya ce kaga as-salatu ala minbari ta tabbata kenan. Ga annabi yayi sallah akan minbari, saboda da kabbara da karatu da ruku'i duka a sama akai, da dagwa daga ruku'i duka a sama aka yi, sujada ne sai aka sauko sai aka yi shi a ƙasa. Mun gane? To kenan kaga in ya rutsa ka dole sai akan mimbarin zaka yayi. Amma in kuma akwai yadda zaka yi ka sauko kai a ƙasa, to ka sauka. Mun gane? To amma dai ala ayi halin dai shi Imam Bukhari ya kafa hujja da wannan akan sallah akan minbari. Mun gane? Sai ya ce fa haza sha'anu, haka sha'anin annabi ya kasance a cikin wannan sallah. Qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya ce qala Ali ibn Abdullahi, Ali ibn Abdullahi ya ce sa'alani Ahmad ibn Hanbali, sai dai Ahmad dan Hanbali ya tambaye ni rahimahullah, Allah ya ji kanshi, an hazal hadis, ya ce ya tambaye ni akan wannan hadisi na sallah akan minbari. Qala, sai ya ce fa inna ma aradtu, ya ce ka sani ina nufin annan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama kana a'ala minan nas, annabi ya zama shine sama da mutane. Fala ba'sa an yakuna al-imamu a'la minan nas, kenan babu laifi liman ya zama sama da mutane bi hazal hadis, saboda wannan hadisi. Uluwil ma'mumi kenan ko? Eh, ulul imami kenan. Yawwa, to amma shi yasa shi a Maliki ya ce illa bi shay'in yasirin ka shibri din, saboda mumbarin ma ta kuɗe ne ko biyu. Mun gane? To saboda haka suka ce babu laifi kenan. Yawwa, ba irin dogon nan ba ne. Eh, mai hawa mai daraja biyu ne. Qala, sai ya ce fa qultu inna Sufyan ibn Uyayna, lalle Sufyan dan Uyayna kana ya kasance yus'alu, ana tambaye shi an haza kasiran, daga wannan da yawa, falam tasma'ahu minhu, baka ji gare shi ba. Kala, ya ce la, a'a, ban ji wannan a wurin shi ba. Haddathana Muhammad ibn Abdurrahim qala haddathana Yazid ibn Harun qala akhbarana Humayd at-Tawil an Anas ibn Malik, daga Imamu Anas dan Maliki, Allah ya ba mu albarkashi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saqata an farasihi. Annabi yana da dawaki da yake hawa, yana da raƙumi da yake hawa, yana da jakinsa da yake hawa, ma'ana dai yana da abubuwan hawa. To ranar ya hau abin hawansa, dokin shi, farasihi, dokin sa mai albarka. Saƙaɗa, kaddara ta Ubangiji dan yana so ya shar'anta wani abu, sai annabi yi wani abu mai kama da faɗuwa daga kan doki. Fajuhi shat saquhu, har wannan faɗuwar tashi mai albarka ta sa ƙwaurinsa mai albarka ya ɗan samu rauni kaɗan. Au katifuhu, ko kuma kafaɗa shi mai albarka, sallallahu alaihi wasallama. Wa ala min nisa'ihi shaharan, kuma daman yayi rantsuwa akan ƙauracewa matan shi na wata guda, ba zai shiga gurinsu ba, zai zauna wani guri daban na wata guda. Fajalasa fi masharubatin lahu, sai manzo Allah ya zauna a cikin masharubatin lahu, wani ɗakin sa. Aka ce masharuba kaman ɗakin da za a yi shi a ɗan sama haka, shi ake cewa masharuba. A yi ɗaki a sama a masa matakalan da za a hau. To annabi ya sa amar wannan darajatuha min juzu'in, darajar da ake takawa, matakalan da ake takawa a haukan wannan ɗakin daga kututturen dabino aka yi. To annabi yana kai a zaune. Fa atahu ashabuhu yaquduna, sahabbai sai suka zo suna gaida manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gurin. Fa salla bihim jalisan, da lokacin sallah yayi sai manzon Allah ya salla da su a zaune. Wa hum qiyamun, su kuma suna tsaye. Shi yana zaune a saman wannan ɗakin nashi, su kuma suna tsaye, za ka yi sallah haka. Falan ma sallama, yayin da ya sallame, ƙala sai manzo Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Ku sani ai an sa liman ne dan ai koyi shi. Fa idza kabbara fa kabbiru, idan liman yayi kabbara ku yi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan yayi ruku'i ku yi ruku'i. Wa idza sajada fasjudu, in yayi sujuda ku yi sujuda. Wa in salla qa'iman fa sallu qiyaman, in yi sallah a tsaye ku yi sallah a tsaye. Mun gane abin da ya gaya musu kenan. Nazala li 29, amma sai manzo Allah ya sauko ya shiga gida wata kwana 29. Faqalu, sai suka ce ya rasulullah, innaka alaita shaharan, ai ka ce wata guda za ka yi, kuma ka shigo gida a kwana 29. Wasu sun ce ma ɗaya daga cikin matan nashi ne ummahatul mu'minin ta tambaye ta ce ya rasulullahi, ka ce wata guda za ka yi, baka shigo gurinmu ba, kuma ka shigo yanzu wata kwana 29. Faƙala, sai annabi ce inna shahara 29, lalle wata yana yin 29. Mun gane. To ina mahallin shahid kenan a nan? Mahallin shahid, eh, akwai ulul imami har yanzu. Yawwa, saboda annabi yana sama ai. Eh, yawwa, shi yana sama. Sannan na biyu kuma yana nuna idan liman zai sallah a tsaye, to sai ku yi a tsaye. In yana zaune fa kuma sai ya zama eh mana. Yawwa, amma sai aka ce wannan kususiya ce ga annabi kawai. Mun gane. Yawwa, amma in misali in a haka mutane haka ne, in har kai makaminka larura da kake ciki ta sa a zaune ne, ai makaruhi ne ma kai, sai da a nemo na ai kai sai ka zama mamu ko? Yawwa. To amma shi wannan kususiya ce ta annabi. In annabi yana nan ba zancen wani ya limanci. Ko ba mu gane ba? Ko ana cikin sallah in annabi ya zo, ana cikin sallah sai manzon Allah ya zo, to kai liman ɗin da kake yi, limancinka ya ƙare. Limancinka ya ƙare. Yanzu ka dawo ka zama mamu. Annabi ya shiga ya ƙara shi sallah. Wannan ta faru lokacin da ya je na sulhun wasu mutane. Lokacin sallah yayi, Bilal ya ce to bari in tada iqama, ina Abubakar yi mana sallah. Ni zan tada iqama, Abubakar sai ka mana limanci.
Sai na Abubakar ya shiga, aka fara sallah. Da aka fara sallah can sai ji ana tap tap da hannu haka. To Abubakar kuma bai saba waiwai ba in yana sallah. Da ya ji tafin yayi yawa ko tasbihi yayi yawa, da ya ɗan yiwo kaɗan sai ga ashe manzon Allah ne. Sai ya maza yi baya, annabi yana nuna masa ci gaba da sallah, ya ce yaki. Yayyo baya, annabi sai ya shiga. Aka gama sallah, bayan an sallame sai ce kun kyauta. Sai ce ya Abubakar, me yasa na ce maka ka tabbata a ci gaba da sallah kuma ka ƙi ka ci gaba? Zai ce ma kana li ibni Abi Quhafa an yuqaddima ala rasulillah. Yace baya dacewa dan Abi Quhafa Abubakar ya shiga gaban manzon Allah a sallah, bai dace ba, baya dace ba, ba zai yiwu ba ya rasulullah. Yasa shi yasa ya ce sai ne baya. To kaga a nan akwai masu cewa mamu ya zama liman, liman ya zama mamu. A'a, wannan faɗin wannan kuskure ne. Annabi ya fi ƙarfin ka ce mamu. Mun gane, duk inda annabi yake ai shi imamu ne. Annabi baya amsa ismin ma'amu, a'a, shi imamu ne. Mun gane, saboda haka shigansa da yayi daman cin imam din ne ya zo ya shiga kuma sai ya ƙara shi sallar. Amma ba yadda za a yi ka cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam liman ya zama mamu, Abubakar kenan ya zama mamu, mamu ya zama liman, annabi da ya zo ma'ana yana mamu kuma ya koma ya zama liman. A'a, faɗin wannan kuskure ne. Annabi daman imam ne shi. Mun gane. To kaga a nan shine su suna sama, shi yana sama, su suna ƙasa, shine shahid din ba. Mun gane. Sannan na biyu kuma har yanzu dai annabi yana nuna mana wata yakan yi kwana 29. Wata yana yin 29. In yi 29 za a iya neman shi, in ba a same shi ba sai a cika ya zama 30, kamar yadda wasu hadisai sun kawo haka. Mun gane. Lokaci yayi ko da saura? Da saura ko? Babun iza asaba sawbul musalli imra'atahu iza sajada. Babu wai iza asaba sawbul musalli imra'atahu iza sajada, haka ne? Babi na idan sawbul musalli, tufar kai mai sallah, kana sallah matarka tana gefe, kuma matar taka tana jinin haila ko jinin biki, tana gefenka, in ka zo sallah sai ka saki binjimarka, binjimar har ta ringa taba jikin matar. Wai sallah taka ta ɓaci ko bata ɓaci ba, shine magana. Haddasana Musaddadun an Khalid, Musaddadu daga Khalid qala ya ce haddasana Sulaimanu Shaybani an Abdullah ibn Shaddad an Maimunata qalat, daga Nana Maimunatu kenan, Ummul mu'minin, Ummul mu'minin Nana Maimuna. Qala sai ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yusalli, yana yin sallah, wa ana hiza'uhu, tace yana yin sallah wa ana hiza'uhu, ni ina kusa da shi, wa ana haizun, kuma lokacin ina cikin jinin haila. Wa rubbama asabani saubuhu, tace da yawa tufansa yakan taba ni idza sajada, in ya zo sujada. Qala sai tace wa kana yusalli alla kumra, yana yin sallah ne akan wata shimfiɗa haka. To kenan kaga ashe dan tufarka ta taba jikin matarka sallarka tana nan ko? Kuma koda tana haila sallarka tana nan. Mun gane wannan ba zai sa a ce baka da sallah ba. Babu salati alal hasiri, sai babi na sallah akan hasir, taburma. Yin sallah akan taburma, saboda ita bai babu ita a masallacin Annabi. To wai idan kai sallar akan taburma, mu gane wannan su a ƙoƙarin su tsare sunnar sosai, ka zama ahalin sunnar na gaske ba na wasa ba. Yanzu akwai lokacin da aka ce wa annabin za a gina masallacin da wasu abubuwa, ya ce a'a, Ku dai gina shi da abin nan su dabino su waye din ya isa kawai. Wanda idan yana so za a yi gina masallacin a can wani guri ma, Allah ya ce wa Jibril, ɗauki ka kai ka aji. Ko? Yawwa. To amma annabi saboda shi ba kyalkyalin ba damuwarsa ba ne. A nufi Allah kawai. Yanzu kai akwai masallacin da ka shige shi ma sai ka manta da Allah. Ko mu gane ba? Eh? Saboda kyalkyalin sai raba ka da Allah ma. Sai ka shiga ka zama ɗan kallon kayayyakin kyalkyalin. Har ya mantar da kai ba fa masallaci ne wurin ibada. Mun gane? To wai shine suke ta ƙoƙarin kada mu samu mishkila. An ƙirƙira masallaci, an kawo shimfiɗa, an shimfiɗa, an kawo waye. Kada ya zamana, kar mu tashi a kiyama mu zama zero. Shi yasa su Imam Bukhari ƙoƙarin su bara ƙoƙarta dai a samu wani abu da za a san cewa ai annabi yayi sallah akan wata shimfiɗa, dan a samu a ya zama akwai dalilin da za a kuɓuta da shi. Mun gane? Shi ya saka su sunnar tsantsa suke bi. Akwai abin da ake cewa saddu zari'a. Yanzu misali a da, in nace a da zamanin iyayenmu haka na ɗan baya-baya, shekara wanda bai wuce 20, 30 haka ba. Rediyo wannan su a gurinsu ba su yarda da shi ba. Eh? Rediyo ma ya ce maka gunki ne. Ai duk wasu saddu zari'a ne, saboda zai iya shigantar da kai. Ya zame ma lahul hadis. Kuma saboda sanin darajar girman ganin annabin sai ga mutum yana shakkar zuwa sinima. Sanin zari'a ne. Sai ga ana tsoron zuwa sinima. Wani ya baka zuwa sinima? Sai a ina, ai malamai sun ce in ka shiga sinima su bakwai ba za ka ga annabi Muhammadu ba. Sai ga da sinima ba shi da daraja. Haka ne? To amma kuma ka kula a yau sinima har cikin masallaci. Ko ba mu gane ba? A'a, mun gane karatun? Yin sinima har a masallaci. Eh? Sai ya kowa da ‘yar wayarsa a hannu. Kuma a masallaci wani na kwance da gingine, wani ya jingini jikin bango. A cikin masallaci ba. Sai ga da wayarsa. Kai yau har masallacin Haramaini Sharifai in ka je za ga ana kallon sinima ce. Kaga abu ai ya lalace. To shi yasa daɗin manyan suka ce in duk wanda ya shiga sinima sau bakwai ba zai ga annabi ba. To ya gashi siniman gashi a tafin hannunka kana yawo da shi. Da rigima ta kai rigima har cikin masallaci. Sinima yau har cikin masallaci. To kaga inda a wancan lokacin ne da bayan inda an ɗau maganar su an yi aiki da ita yaya. Cewa an kai shiga sinima sau bakwai ba za ga annabi ba. Kaga ba yadda za a yi kuma ka ɗauko sinima ka zo da shi masallaci. Kana ka tuba da shiga sinima, yau ga sinima har cikin gidanka. Ga sinima har cikin aljihunka. Ga sinima a tafin hannunka, ga sinima kana yawo da shi har cikin masallaci. Fi buyutin azina Allahu an turfa'a ya zakara fi hasmuhu yusabbihu lahu fiha bil guduwi wala sal rijalun la tulhihim tijara wala bai'un an zikrillah wa iqamis salati wa ita'i zakati yakafuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absar. Amma duk wannan an manta sai ga ana kawo abin da zai shagaltar din. Mun gane? To shi ya saka su bayan Allah taka tsantsan ɗinsu suna so akan tsantsar sunnar ta baya. Shi ya saka hatta taburma sai ake ganin to ko zai yi akwai magana akan ta ne. Ka shimfiɗa taburma kai sallah, ka ji magana ta. Ba fa sallaya ko katon darduma ko wani abu mai kyau haka ba, a'a, taburma za ka shimfiɗa ya. To shine a nan sai ya ce babu salata alal hasiri, salla Jabir wa Abu Sa'id fi safina qa'iman. Sai Imam al-Bukhari ya fara kawo wani hukunci, ya ce ai Jabir da Abu Sa'id sun yi sallah a cikin jirgin ruwa qa'iman a tsaye, su ba sa so da lokacin sallah ya barka. To idan sallah ta ritsa ka a cikin jirgin ruwa, kuna tafiya a cikin jirgin ruwa lokacin sallah ya, to za ku iya yin sallah a cikin jirgin ruwa.
Shine a nan ya ce Abu Jabir da Abu Sa'id sun yi sallah a cikin jirgi qa'iman, kuma a tsaye. Wa qala al-Hasan, Imam al-Hasan al-Basri ya ce qa'iman, liman zai zama a tsaye, malam tashukka ala ashabika, a kulle ba za ka tsananta wa mamunka masu bin ka sallar ba. Taduru ma'aha, za ka juya tare da jirgin, ma'ana ka juya ku kalla alƙibla kenan. Wa illa, in tsayuwan zai kawo mishkila, fa qa'idan, sai ku yi a zaune. Ba a so da lokacin sallah ya barka. حدثنا عبد الله قال أخبرنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك, daga Abdullahi dan Abi Talha, Abu Talhatu, wato mijin mahaifiyar Imamu Anas. An Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik, ya ce anna jaddatahu, lalle kakar shi, shi Anas din, kakarsa na Mulaika, da'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li da'amin sana'atu lahu. Idan suna son samu albarkar annabi, su sahabbai a lokacin mazan su da mata dabara suke shiryawa, sai su dafa abinci, sai su ce yau a dafa abinci, zan gayyato annabi gidan nan. To annabi da ka gayyace shi gidanka kuma babu girman kai, zai zo maka abin da ka dafa kuma zai amfani da shi. Mun gane? Saboda in aka ce annabi ya zo gidanka, ai gida ya albarka. A rana akwai gida irin naka ne? A ce annabi ya zo gidanka, ai ka yi daraja. Annabi ya baƙunce ka, amma yanzu aka ne baƙon. Mun gane ai. In annabi ya zo maka, ai yanzu ba kai ne mai gidan ba. Yawwa, yanzu shine mai gidan. Annabi baya zama, ba a zuwa wuri a ce annabi shine baƙo, abin nan baƙo, kai ne mai gida. A'a, yanzu kai hadimi ne, kai mai hidima ne. Yanzu me za ka yi wa annabi ya ji daɗi? Kai yanzu kadimi ne, ka zama kadimin nabi. In annabi ya zo gidanka, to ka zama kadimin annabi. Za ka yi ta ƙoƙarin abin da za ka samu albarkar annabi. To haka sahabbai suke yi, sai su shirya wata walima, yin su ya Rasulullah, muna gayyatar ka. Sai ya ce yaushe? Lokaci kaza. Ya ce ku je, ina zuwa. To ita wannan tsohuwa na Mulaika, Allah ya ba mu albarkata, kaka ce ga Imamu Anas. Da ad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta gayyaci annabi sallallahu alaihi wasallam li da'amin sana'atuhu lahu, na wani abincin da ta yi shi lahu saboda annabin kadai, kawai dan annabin ta shirya. Kuma haka ka'idar take. Kaga annabi ai ba ya zo shi kadai ba ko? To amma in za ka yi abincin, to rabautar ka da cika da batsewar neman albarkar ka ya zama na annabi ne shi kadai, saboda ba a haɗa annabi da wani. Ko ba mu gane karatun ba? Cikan ladabin shine ka ce ya Rasulullahi, na yi muku abinci, ya Rasulullah. Yawwa. Hmm? Hmm? Ma'ana kar ka yi tunanin kayi da shi da wanda za su yawwa haɗaka da sahabbai ba. Eh, ba za ka ce na yi muku abinci ya Rasula da kai da sahabbanka ba. A'a, annabi ya girma haka. Sai dai ka ce kai dai wa kawai, duk wanda ya zo ya ci abincin to na annabi ne. Ko ba mu gane ba? Misali, kai kai wa annabi abinci kaɗan, ai ba zai yi ba. Dole ka yi abinci mai kyau kuma mai yawa. To in ka yi shi, in za ka yi shi ɗin tun farko ya zama da hu gare shi kawai, shi kaɗai, ba zancen ai zai zo da sayyidina Abubakar ko da sayyidina Umaru ko da wasu cikin sahabbai ba. A'a, shi kadai. Duk wanda ya zo in ya ci abincin, to abincin annabi ya ci. Mun gane yadda suke girmamawan ba? To haka haka suke yi. Shi ya saka ko shimfiɗa za ka yi, tashi ce shi kadai. Ba za ka ce a kawo shimfiɗu annabi zai zo da mutane ba. A'a, shi kadai kowa ya zo kawai ya zauna a ƙasa. Yanzu shi kadai ne mai shimfiɗa.
Kowa ya zo ya koma gefe, abincin na annabi ne kadai. Kowa ya zo ya koma gefe, abin shan na annabi ne kadai. Illa iyaka duk wanda ya ci ko ya sha, to albarkacin annabi ne. To shi ya saka a nan sai take yake cewa da'at Rasulallah, sai ta gayyaci manzon Allah kadai, lida'amin sana'athu lahu, ga wani abincin da ta yi shi don manzon Allah shi kadai. Kuma mu gane kalmar sana'athu ba ɗabakathu ba, ba ta dafa ba, a'a, sana'athu. In ka ji an ce sana'a, to an tsaya an baje tunani, me za mu yi ne mu fita kunya. Mun gane ai, ya ke cewa sana'atu. Mun gane ai. Yawa, shi yasa in aka yi wani abu sai aka ce da an ce suni'a, suni'a fi Sin, ko suni'a fi Misra, ko suni'a fi Nigeria misali. Wannan kamfanin ta kera shi ne, kamfanin Najeriya ce ta kera ko kamfanin China ce ta kera. To suni'a kenan, sana'at ta tsaya. Duk wanda aka ce ya kera abu kaza, ai ya kure tunaninsa ne akan kera abu. To ta gama tunaninta akan yi wa annabi wannan abinci. Annabi sai ya zo gidan kuwa, fa akala minhu, annabi sai ya ci abinci sallallahu alaihi wasallam. Baya rena abinci, bai taɓa rena abincin mutum ba. Ko ya ka ba annabi abinci baya renawa. Ba zai ce kai abincin naku yayi yaji, ko abincin naku ya gishirin yayi kaɗan, eh ya aka yi wannan ruwan naku ba sanyi. Annabi bai taɓa ɓata abincin mutum ba. Wannan ita ce cikar sunna. In aka kama abinci kar ka ɓata, kuma ba a zaɓa. Ba zai ce ga irin abincin da za a mu ba, a'a, duk abincin da kamar shine nashi. Mun gane ai. Kada za ka zo bakunta ka ce mutum ni ba na ce sai abinci kaza, sai abinci kaza, a yanka min kaji, a fasa min koyi, a shafa min bota, a yi min kaza, a nemi min shanu a aji. A'a, kawai abin da ka zo ka tarar shi ne abincin. Mun gane ai. Ba a wannan takalifin a tsananta mutane cewa sai an yi kaza, sai an yi kaza, in ba a yi kaza ba ba za mu ci kaza ba, sai mu kaza muke ci. A'a, annabi ba shi da wannan. Annabi rahama ce, annabi rahama ne ga komai. To shine da ya zo fa akala minu, sai ya ci abincin. Sun maƙala, da ya ci abincin burinsa ya cika ko? An samu burin farko ya cika. An yi abinci dan annabi, annabi ya ci sallallahu alaihi wasallama. Kaga abincin yayi albarka. Sauran abincin da annabi ya ce rage, a ruwa ma mun ji ɗazu ana kokuwa, ana so a taɓa ruwan, in baka samu ruwan baka samu wanda ya taɓa ruwan. To yanzu abinci aka ce annabi ya ci ya rage, ya kake gani? Dole za su yi ƙoƙarin neman albarkar wannan abinci. To shi ya saka iyayenmu sai suke bibiyar irin waɗannan. In malamin ka ya ci abinci ya rage, ka yi ƙoƙari ka ci. In malamin ka ya sha abu ya rage, to ka yi ƙoƙari ka karɓa ka sha. Wai akwai bambancin albarka tsakanin kai da shi. Ko mu gane ba? Akwai bambancin albarka. Yanzu wani karatun da wani ya samu, tabarrukin a hidima ce kawai. Dalilin hidimar da yake malamin ne sai ga ya samu wannan karatun. Wani kuma albarkar hidiman Allah bai kaddara masa haddar ba, sai ya samu wata albarka ta daban saboda hidimta malamai. Sai ka ji iyayen suna cewa wane ai ya ci guntun malam wane ne. Haka zaka ji ana cewa ai wane kar ka gan shi haka, ya ci guntun malam wane, ya sha guntun malam wane. Tabarrukan ne, albarka ce. Mun gane. Yanzu wani sai ka ga malamin ya keɓe shi ya bashi ma, amma saboda alhujubu qurbun, menene alqurbu hujubun kai ko alqurbu hujubun inji Larabawa, kusaci shamaki ne, sai ya keɓe shi ya baya, sai ya ga ya miƙa wani shi kuma an mantar da shi an bashi ne saboda ya samu albarka, sai ya kasa amfani da abin sai ya miƙa wani. Ana samun irin wannan. Mun gane. Yawa, an ce akwai wasu daga cikin sarakunan ƙasar nan ne ko sun kai wa shi Usmanu ziyara ne, na dai manta yadda hikaya take.
Ɗaya aka bashi sabon kaya, ɗaya kuma shi Usmanu sai ya ɗau tashi rigarsa yadda yake amfani da ita sai ya bashi, radiyallahu anhu. Da ya bashi sai yake, da aka dawo sai yake cewa, Shehu mun je ziyara ya ba wani sabon riga, ne ban tsohuwa. Shi yana ganin kamar ya zahi ba tsohuwa ne. An ce wani daga cikin da ya ji irin wannan sai ya ce ina rigar take? Ya ce ga ta nan. Ya ce sayar min ita. Sayar min ita, ya saya. To dai Allah kalli dai ya ci albarkacin rigar nan sosai, ya ci tabarrukin wannan rigar saboda Shehu ya sa a cikin shi, Shehu Usman bin Fodio. To haka ai ya sani, shi yasa ya ɗauka ya bashi. To amma an rufe saboda alqurbu hijabun, sacin ya sa sai aka sha makanci. Ba kala minhu, annabi ya ci wannan abincin. Sun maƙala, sannan sai ya ce, ƙumu, ku tashi, fala usalli lakum, ku tashi in muku sallah a gidan naku. Idan a cikin gayyatar daman tana son idan ya zo yi sallah, in ya yi sallah to shi kenan sun samu masallaci. Inda annabi ya yi sallah, to duk sallar da za su yi kuma in ta kama a gida, daidai inda annabi ya na a nan suke yi saboda neman albarka. Inda annabi ya taka har yi sallah, hannayensa biyu suka taɓa guri, guwawunsa biyu suka duka suka taɓa guri wajen sujada, yatsunsa manya masu albarka, digadigansa suka yi sujuda a gurin, goshinsa mai albarka ya taɓa guri a sujada, hancinsa mai albarka ya taɓa guri a sujada. Haka yi muku sallah raka'a biyu, ya zauna ya tahiya ya sallame. Ai wannan gurin kuma albarka ta ƙare, kuma an samu albarka gaya, matuƙar albarka. To haka sahabbai suke yi, su kawo sai annabi ya sallah, sai su riƙi gurin tabarrukan. Yanzu haka in ka shiga rauda, za a ga wani guri kamar wajen tsayuwar liman. To ai annabi yana zuwa gurin ya zauna ne, in ya sauko aka sallame sai ya zo gurin ya dan zauna. Shi yasa har yanzu gurin yana nan, mutum bai sanya abin yake ba. Wannan gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zauna. Shi ya saka in ka sani to har mutane suna yin raka'a biyu a gurin saboda sa neman albarka gurin. Shi yasa ko a ziyara ka shiga Madina, duk inda ka san cewa a wuraren ziyara, ko da wasa in ka ji annabi ya taka guri, je ka gurin, akwai albarka, za ka samu albarka gurin. Albarka ba ta ƙarewa dan annabi ya yi ya baya ne yanzu shekara 1000 da wani abu, a'a, yana nan kuma albarka ma tana nan. Su sab'atu masajid, su qiblataini ne, su Quba da sauran wurare masu albarka, su Uhud nan, dijje ka nemi tabarrukin gurin inda annabi ya je gurin, karkare na. Ko askara nan suna haram, haji haram, rabu da shi. Su qurbu ne, sa ba su hujubun, shiga kai ka nemi albarkaci. Mun gane ai. Yawa, ko masu kai ku ziyarar za su taƙaice su ce a ko wuraren da aka keɓe ana zuwa, in ka ce wuri kaza, ce kai wannan bid'a ce ai. A'a, manta da ka ce ni dai zan biya ka, ka kai ni. In dai aka ce annabi ya je gurin, to je ka kai ma ka nemi albarka gurin. Mun gane ai. To haka su sabai suke yi, sukan roƙi annabi sai ya musu sallah a cikin gida. Shine sai ya ce musu qumu, ku tashi, fala usalli lakum, ku tashi in muku sallah a gidanku. Qala Anas, Imamu Anas sai ya ce fa qumtu, sai na yi maza na tashi, ila hasirin, zuwa ga wata taburma, lana, wata taburmar mu, qadis wadda, taburmar har ta yi baki, min duli ma lubisa, saboda tsawon zamanta a gurin har ta yi baki. Yace fa nadahatuhu bima'in, sai na je na jijjige ne yayyafa mata ruwa ta dan farfado, na yayyafa taburmar ruwa. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya miƙe ya tsaya akan taburmar. Wa safaftu wal yatima wara, sai ne safu da ni da wani maraya a bayan annabi, da ni da wani maraya a gidan namu, sai muka yi sahu da shi a bayan annabi. Wala ajuzu min wara'ina, kakar mu Mulaika kuma tana bayan mu. Mun gane ai. A haka aka yi sallar. To yanzu kaga har yanzu a nan darasin da yake ƙara nuna mana, idan za ku yi sallah da liman da mutum biyu da mata da mace ɗaya misali, to ku maza biyun sai ku tsaya a bayan liman, ita kuma Ta mace sai ta tsaya a bayan ku, ba za a jera sahu da ita ba. Mun gane ai. Shi ne ya ce annabi ya tsaya mana, ni da wani maraya muka tsaya a bayan annabi mai albarka, ita kuma a ju tsohuwar kakar tamu min wara ina ta tsaya a bayan mu. Fasallala na rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana sallah a raka'ataini, raka'a biyu, ya mana sallah raka'a biyu, summan sarafa, sannan sai ya sallame. Shine sai ya ce sai muka ki gurin muna sallah a gurin, saboda neman mai kenan, neman tabarruki, albarkar inda annabi ya zauna. To haka su sahabbai suke yi, haka ita malaika ta shirya ta gayyaci annabi don neman wannan albarka mai girman gaske. Allah ya ba mu albarkacin su. Sai mu ajiye nan ko gobe sai mu ɗaura insha Allah. Na abin da muka fassara daidai Allah ya ba mu ladan duka, abin da muka fassara da kuskure ko tuntuɓen harshe, gazawar mu ne, Allah ka yafe mana. Muna roƙon Allah ta'ala Ubangiji ya sa karatun ya amfane mu duniya da lahira, ya sa ya zame mana sanadiyar mu ga annabi a mafarki, ya sa ya zame mana sanadiyar haɗuwar mu gaba annabi ranar alkiyama, ya sa wannan majalisi namu ya zama hanyar samun tsiran mu duniya da lahira. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ya kawo mana sauƙi cikin dukkan al'amuran. Muna roƙon Allah ta'ala ƙasar mu Najeriya, Ubangiji Allah ya ƙara mata luɗufi, ya luɗufawa al'ummar da suke zaune a wannan ƙasa. Duk abin da ya zama mai tsanani Allah ya sare shi ya zama mai sauƙi, albarkacin wannan haɗuwar tamu, albarkacin maganganun annabi da muka karanta cikin wannan littafi. Jihar mu Yobe, ƙaramar hukumar mu ta Bade, garin Gasho, duka Allah ya sa albarka. Masu ba da gudunmawa a tafiyar wannan makaranta ta kowane ɓangare, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Wanda suka hidimta cikin abin da ya shafi sayan mai da kuma fidda littafi wanda za mu ke dubawa, gashi an buga an fitar, da wanda suka ba da kuɗin bugawar, da wanda ya buga, da wanda ya ƙoƙari ya ga an buga ɗin, duka Allah ya saka kowa da alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara mana albarka cikin rayuwarmu. Duk abin da za a yi a ji kunya, Allah ya raba mu da shi. Duk abin kunya da mu da iyalanmu da jama'anmu da zuri'armu, mazanmu da matanmu, Allah ka kiyaye. Allah ka sa mu gama lafiya. Marasa lafiya gida da asibiti, maza da mata, manya da ƙanana, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka ƙara mana lafiya, ka inganta mana lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu, maza da mata, Allah ka ji kansu da gafara. Ubangiji, mu da suka bari, Allah ka albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Da wannan zawiya shehin mu da yake kwanjaro da sa da kalifan shi da ya biyo mar baya, duka Allah ya gafarta musu, ya kai haske cikin raudarsu. Muna roƙon Allah ta'ala duk waɗanda muka rasa, Allah ya kai haske cikin raudarsu, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna kuma tawassuli da wannan zama, wannan zafi da muke ciki, Allah ya kawo mana sauƙin shi, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم بك نصبح وبك نمسي وبك نحيا وبك نموت وإليك المصير. اللهم اجعلنا من أعظم عبادك عندك حظا ونصيبا في كل خير تقسمه في هذا اليوم وفيما بعده من نور تهدي به أو رحمة تنشرها أو رزق تبسطه أو ضر تكشفه أو ذنب تغفره أو شدة تدفعها أو فتنة تصرفها أو معافاة تمن بها، برحمتك إنك على كل شيء قدير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام.